السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta 28, yau Asabar, ga watan Shawwal 1435, wacce ta yi daidai da 22 ko kuma da 3 ga watan Agustus shekara ta 2014. Muna nan a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi, Wajhu Shaba Bainal Yahudiyyati wa Shi'a, wato littafin da yake mana bayani na fuskan kamanceceniya tsakanin 'yan Shi'a da Yahudawa. A satin da ya wuce mun kwana a cikin fuskoki kamar haka, wato inda muka ce a Ihlalud Dima, safha ta 41, wato halatta ta'amuli da jini. Ana jin idan ka duba dukkanin cikin Alkur'ani gaba ɗaya, za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala wato ya yi haramci da mu'amala da zubabban jini. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. أنا كسكينة. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس. Sannan can cikin Ma'ida ce hurrimat alaikumul maitatu waddam. Allah subhanahu ta'ala ya haramta jini, ya haramta ta'amuli da jini. Amma sai mu samu 'yan Shi'a suna mu'amala da jini, musamman a ranar da suke kira yau Ashura, wai ranar da aka kashe Hussein radiyallahu anhu. Za ka ga maguzanci da rashin hankali. Shi ne ma da ya ce an-nuqta al-khamisa ashara, ɗigo na 15 wanda 'yan Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa, ihlalud dima, halatta jinuna. Wal yahud, kaga Yahudawa, yuhalliluna dima, suna halatta jini, ko dai zubar da shi ko kuma shansa, da sunan abin da ake cewa cultism, ƙungiyar asiri, imma sharaban aw safka, ko dai a sha ko kuma a zubar. Fanajidu bi anna lahum aidain muqaddasain, za mu samu Yahudawa suna da aidoda guda biyu masu tsarki a wurinsu. La yatribuna fihima illa bil akalatil mamzujati bi dima'il bashar. Ba su jin daɗi a cikin idodin nan guda biyu sai dai da ciye-ciye na nau'in abinci daban-daban, amma wacce aka gwama ta da jinin ɗan adam. Amma al'awwal, amma idi na farko na Yahudawa, fa huwa idul Buzim, Purim, wato Eid al-Buzim fi Maris min kulli sana. Wannan kuma sukan yi shi ne a cikin kowane March na cikin kowace shekara. Yahudawa sukan taru, sukan yi gangami, su yi ihu, su yi hayaniya, su cashe, su watse, su batse, su bambaɗe, a ci a sha. Amma duk abin da za a ci ko a sha dole za a gwama shi da jinin ɗan adam. Wa amma thani, amma idi na biyu na Yahudawa, fa huwa idul fush, Passover, fi Abril min kulli sana. Wannan kuma suna yin shi ne a cikin April na kowace shekara. Wancan a March, wannan April. Wala adalla ala dhalik, babu dalili mafi nuni wanda zai nuna maka Yahudawa suna mu'amala da jini, min akhdhihim as-salib al-ahmar, fiye da riƙon da suka yi wa ainihin wata ƙungiya ta taimakon gaggawa ko na lafiya. Za ka ga suna ɗauke da wani abu mai tambarin fashi guda uku, cross. Amma shi cross ɗin nan menene suke kiransa? Red Cross, ƙungiyar jar mai yake da suna abin nan cross na gicciye, crucifixion, wato jan gicciye. Kaga ja ne, dalili ne akan cewa jan nan a wurinsu wato wani abu ne wanda yake yana da muhimmanci. Shi'ara, sun ɗauki wannan a matsayin tambari. Wa annal ahmar indahum shi'arun lil khuturati wal ahzan. Sannan ja alama ce na haɗari da kuma baƙin ciki. Yanzu misali idan ka tafi traffic, in ka ga ja, me yake nuna maka? A cikin wayarka akwai ja, me yake nuna maka? To da'iman sun ɗauki ja a matsayin baƙin ciki da kuma haɗari. Ka gana muka duba hotuna za mu kaga su da jajayen tambura. Muna fahimta? Wa annahum humul mu'assisuna lil jam'iyyati sirriyyati al masoniyya. Su Yahudawa su suka ƙirƙiri wata ƙungiya ta ɓoye da ake kiranta Freemason, ƙungiyar asiri ta ɓoye wacce abinda tafi mu'amala da shi jinona. Kullu hadha wa dhak, kai da wannan da wancan, dalilun ala ittikhadhi dami ziyya. Wannan dalili ne akan sun riƙi wato ainihin jini ya zanto tambarinsu. Muna fahimta? Ittikhadh, a ɗaura ma ainihin dalon ɗin nan ɗigo ya zama ittikhadh zal. Yatazayyanuna bi, suna ainihin ado da shi. Wa kaza min mu'taqadatihim, haka kuma yana daga cikin abin da Yahudawa suke ƙudurtawa, annal umura la tastaqimu illa bi safki dam, wai al'amura ba za su taɓa daidaituwa ba sai in an zubar da jini. Zid ala dhalik Eid al-ahbab, ƙara akan haka Valentine, shi ma a yaushe ne suke yi? February ko? 14 ga watan February. To shi Valentine ɗin nan in kana jin sa, allazi kana mabda'uhu wa muntahahu tal'aban biddima, farkonsa har zuwa ƙarshensa wasa ne da jinona daban-daban. Saboda su ainihin waɗanda suka ƙirƙiri wannan Valentine ɗin Rumawa ne. Idan kana jin tarihin kuma, wato sai an zubar da jini sannan a tari wannan jinin a je a gwama abinci da shi sannan a sha ko kuma a ci. Babban dalilin da zai sa ga haka, idan lokacin ya yi sai ka ga jahilin saurayi da jahilar budurwa wai suna sanye da menene? Jajaye. Wani ya sa jan hula, ya sa jan riga, ya sa jan takalmi, ya sa jan agogo, ya sa jan zobe, ya sa jan wando. Wai idi ya samu masu shi. Sakare sauna dabba da ƙiƙi jaki jahili sha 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 ka tafi, bai san cewa yana koyi da yayinsa ba ne Yahudawa.
Muna fahimta? Wa amma shi'a, amma kaga 'yan shi'a, fahum yuhadhuna ikhwanahum al-yahud, su suna daura da 'yan uwansu Yahudawa fi hadhihi al-akhlaq adh-dhamima, a cikin waɗannan munayen halayya, wa khususan fi shahri Allahi al-mubarak, musamman ma a watan nin Allah subhanahu wa ta'ala mai albarka, shine al-Muharram. Al-Muharram shine wata na nawa a cikin musulunci ya jama'a? Wata na ɗaya. A cikin shi ne ake yin wani azumi? Ashura. Kaga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sunnanta yin azumi. To amma 'yan Shi'a a cikinsa suna yin baƙin ciki, sannan su kuma suna sa menene a lokacin nan? To za mu ji meye malaman su suka faɗa game da sanya baƙaƙen kaya. Ɗan Shi'a ya saurara da kyau ji. Muna fahimta? Shi yasa malai ce fatajidu as-saghira wal kabira wal dhakara wal untha, sai ka samu ƙarami da babba, namiji da mace, yatada'a bil huzn ala qatl al Husayn, wai shi yana baƙin ciki saboda an kashe Husayn radiyallahu an. Amma fa kuma kar ka manta, Hamza radiyallahu anhu an kashe shi ne, Aliyu gabanin Hussein an kashe shi ne radiyallahu an, Usman gabanin Aliyu an kashe shi ne radiyallahu an, Umar gabanin Usman an kashe shi ne radiyallahu an. To duk su laifin me suka yi da ba a yi musu ainihin jimami? Koko saboda Husaini ya auri bafarishiya shi sa shi ake masa bakin ciki da ihu da koke? To in ko don haka ne, sai mu ce abun ya zama kabilanci kenan, ba addini ba ne. Kamar yadda wani profeso Bayahuda ya faɗa, ya ce shi an cin nan suna fakewa ne da guzuma suna harbin karsana, amma shi ya zauna a Iran, ya ce ba addini ba ne. Kawai abin da yake akwai, 'yan Shi'a suna faɗa da Umar radiyallahu an saboda shi ne ya karya kakanninsu maguzawa, ya 'yanto su daga bautan wuta zuwa addinin musulunci, dan shi ne ya ragargaji Farisa. Sannan kuma shi Hussein radiyallahu an suna biye da shi ne saboda ya auri ba Farisiya. Domin ya tabbata a cikin sunan, in ma akwai wanda ya kamata a riƙa shi ne Hassan. Hassan kuma ai shi ma guba aka sa masa radiyallahu an. To me yasa ba a jimamin ya mutu an kashe shi? Sannan ya tabbata cikin sunan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce hasanun minni wa Husainun min Ali. Hassan daga gare ni yake shi, saboda idan kana so ga wanda ya kama da manzon Allah sallallahu babu irin Hassan. Muna fahimta? Babu irinsa. Don haka shi sa ya ce Hassan daga gare ni yake, shi ko Husaini na Aliyu. Sautari Abubakar ne Siddiq radiyallahu an idan ya ɗauko Hassan sai ya ce hasalu li rasulillah sallam wa Husainun laka ya Ali, kai ne Husaini naka, amma wannan na manzon Allah ne sallam. To ga zahirin hadisin wa aka gabatar kenan? A to me yasa shi ba za a koka mashi ba, ba za a bi shi ba, ba za a yi kaza ba? Saboda bai aure ya Farisa ba? Malamai kuna fahimta? Malai ce wa haka ba'd as-suwar, ba suwar ba, ba'd as-suwar, dan kada wani ya gane ce suwar addamawiyya, ga wasu hotuna nan na jini, allati yaqtulu shi'iyyu fiha nafsa, wacce a cikinta dan shi'a ke kashe kansa. Kaga wannan shirgegen katon gashi a tube nan, yanka ne yawa kansa a baya, kana kallon kodarsa, inda zaka sa hannunka zai lime. Ana fahimta? Wai ya zo ne yana bakin ciki, nan gashi nan ana feɗe shi, da aka rirriƙe shi, shi ma ya ji zafin wurin, aka riƙe shi, ya riga yanka kansa ba yadda zai yi. Aka zo ana mai tiritin, yana ihu, sai suka mishi allura, sai suka kashe zafin wurin. Don haka sai ka gan shi na a buɗe. La yaf'alu mithla hadha illa muntamisul basira, ba wanda zai yi wannan sai mai shafaffiyar basira. Ba'idun anil milla, wanda yayi nisa da tafarki na addini. Salikun tariqal ghawaya, wanda ya shiga hanyar bata.
Munadimul hawiyya, wanda ya rasa alƙibla, shine zai wannan aiki. Wa qala Allah fi tahrim ad-dam al-masfuk, Allah ya ce a cikin haramcin zubabban jini, wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Kar ku kashe kawunanku, Allah subhanahu ta'ala ya kasance mai jin kai ne gare ku. Wa qala aidan subhanahu wa ta'ala ya ce, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku yi jifa da hannunku zuwa cikin halaka. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu kyautatawa. Wa fil hadith, ya zo a cikin sahih, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man taradda min jabalin fa qatala nafsa, don mutumin da ya gunguro ya murgino ya gangaro daga kan dutse ya kashe kansa, fa huwa fi nari jahannam, to zai tabbata a cikin wutar jahannama, ya taradda fihi khalidan mukhalladan fihi abada, zai dinga gungurawa yana juyawa yana murginawa, mai tabbata ne abin tabbatarwa har abada a cikin wannan wuta. Wa man tahassa summa, don mutumin da ya sha guba, fa qatala nafsa, sannan ya kashe kansa, fasammuhu fi yadi yatahassahu fi nari jahannam, wannan guba zai riƙe ta yana shanta a hannunsa a cikin wuta ran alkiyama, khalidan mukhalladan fiha, zai tabbata yana mai dawwama a cikinta. Wa man qatala nafsahu, don mutumin da ya kashe kansa, fa hadidatuhu fi yadi, wannan karfen da ya amfani da shi wurin kashe kansa, to zai riƙe wannan ƙarfe a hannunsa, yaja'u fi batnihi fi nari jahannam, zai dinga burmama cikinsa wannan ƙarfe amma a cikin wutar jahannama, khalida, yana mai tabbata, mukhalladan fiha, abin tabbatarwa ne cikin wutan nan abada har abada. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi, rahmatullahi alaihim. To shin ka gaya mai irin wannan wanda zai daɓa ma kansa wuƙa, ko ya murgino ya tuntsuro ko ya gunguro ya kashe kansa, yaya kake tsammani? Wani daga cikin sadat na shi'a wanda da shi'anci yayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da shi gaskiya. Irin wannan yau Ashura din wani murgino ya karya kafada, yana tafiya kaikaice, sai ce kai ya ka zo wannan aikin me yasa kake ce ina bakin ciki ne an kashe Hussein radiyallahu anhu. To gabanin Hussein ba kashe wasu ba ne, sai an kakkashe shi, amma me yasa baka musu bakin ciki? Ya shiru. Yace yanzu na tambaye ka Husaini yana ina, ya zaka bani ansa? Ce yana aljanna. Aikin nan da kake na hayaniya da ihu da tsalle-tsalle da daba da banga da jahilci, ya san kana yi? Bai sani ba. To wannan ihun da kake zai tallafa masa a inda yake ko zai ƙara matsayinsa? Ce a'a. Ce to me yasa zaka ta wannan ihu? Sai ce to taimake ni da mai ɗauri da Allah, tunda na riga na kare. Muna fahimta? Shi yasa nake cewa kamar da Sheikhul Islam ke cewa wannan ƙa'ida ku riƙe ta da kyau, la yakunu shi'iyyu shi'iyyan illa idza kana faqid al-aqli wal muru'a. Dan shi'a bai zama dan shi'a sai ya rasa hankali, ya zautu, ya rasa mutunci. Dan in ba mara mutunci ba, ya zaka je ka nemi mata wani da sunan mutuwa? In ba da ƙiƙi ba, kai zaka ba da uwarka a kwanta da ita a matsayin mutuwa? Sai kuma ka ce duk addini. Kaga babu hankali, sannan kuma babu mutunci. Saboda da hankalin in ya feɗa mutum zai haɗa shi tsaf. Muna fahimta? Wa shi'a, amma kaga 'yan shi'a yuharibuna man yaqifu ala tariqihim bil mirsad, sukan yaƙi duk mutumin da zai tsaya a hanyar su a madakata. Faqad qatalu ihsan Allah Zahir, su ne suka kashe mujaddidi mujahidin Pakistan ɗin nan Ihsanullahi Zahir. Wa qatalu Sheikh Hussein al-Mausawi, su ne suka kashe mai lillahi summa littarikh, wanda duk bandar wadda ake cikin hauza Ɗakin nan da suke cewa ɗakin malamai masu tumatumar rawani, shi ma duk da shi aka yi tafiya, yana bari suka kashe shi. Wa kana min khawas al-Khumayn, ya kasance na daga cikin na dama na jikin Khumayn. To sai aka ji tsoron tunda ya fanɗare zai dinga tone-tone, gara a eliminating nashi a kammala shi. Fahadahu Allahu lil haqq, Allah subhanahu wa ta'ala sai shirye shi zuwa ga gaskiya. Wa nabadha tashayyu wa ra'ahu zahiriya, ya watsar da shi an ci a bayansa. Wa kaza qatalu ayata Allah al-Barqa'i, su ne suka kashe ayatullahi al-Barqa'i alladhi badala al-ghaliya wan nafis, wanda ya baza mai tsada, al-ghali mai tsada, wan nafis da tsada, fi difa an shi'a, wurin kariya game da shi'anci. Walakin bi mujarradi tarkihi lishi'ati qatalu, amma Allah yana ganar da shi gaskiya ya bar shi'a sai suka kashe shi. Wa haddadu Dr. Abd al-Mun'im an-Namir fi muqaddimati kitabillah, sannan sun gargaɗi wani Dr. Abdul Mun'im a cikin muqaddiman wani littafi nashi da yayi a shi'a, suka mai kashedi kai ahir. Wa hakaza kanat shinshinatahum, haka tabi'a su ta kasance. To za mu ɗan ja ku yawo wani wuri kaɗan. Lubsus sawat, ba muna ganin yan shi a cikin baƙaƙe ba? Ta yi wani ka gan shi baƙi ne, zuciyar baƙa, kayan baƙaƙe, baƙan magana, ga baƙin aiki. Ana fahimta? Amma ba zai damu ba, zai sanya baƙaƙen. Shi yasa muka ce gaba kaɗan muna da mu ce a yi hattara da baƙaƙe, musamman a lokacin Muharram, domin kada mu ce kai ma ɗaya ne daga cikin mutanen. Ko da dai ko ka sanya baƙaƙe akan ga annuri na imani a fuska, da shi akan iya tantance wato alkhabisa min at-tayyib. Muna fahimta? To faqad su'ila al-imamu 'an as-salati fil qalansuwati as-sauda. An tambayi ɗaya daga cikin a'imma na 'yan shi'a, wannan magana ta zo a cikin Man La Yahduruhu al-Faqih, yana ɗaya daga cikin kutubul arba, ɗaya daga cikin littafai guda huɗu wanda umda a'mida turaku ne a wurin 'yan shi'a: Usulul Kafi, Tahdhibul Ahkam, al-Istibsar, sannan Man La Yahduruhu al-Faqih. Su ne kan ce al-kutubul arba'a, wannan littafin da ciki. To a cikinsa ya zo an tambayi imam, shin menene hukuncin yin sallah a cikin baƙar hula? Faqal, sai ya ce la tusalli fiha, kar ka yi sallah a cikin baƙar hula. To me yasa kace haka ya kai imam? Fa innaha libasu ahli an-nar, sai ce don wannan kayan yan wutan. Waye faɗi wannan magana? Ɗaya ne daga cikin a'imman shi'a. Muna fahimta malamai? Wa rawa an amiril mu'minin Ali alaihi salam fi ma allama ashabahu annahu qala. Wannan magana har wa yau ta zo a cikin Faqihu Man La Yahduruhu al-Faqih. Ya zo daga Imamu Ali radiyallahu an cikin abin da ya karantar da sahabbansa, qala ya ce la talbisu sawad, kar ku sanya baƙaƙen kaya, fa innahu libasu fir'aun, don sanya baƙaƙen kaya kayayyakin fir'auna ne. Allah. Al-imam al-awwal, liman na farko, ya ce sallah cikin baƙar hula wannan kayan suwaye? 'Yan wuta. Shi imamul awwal Ali radiyallahu an ya ce wannan kayan waye? Fir'auna. Wa rawau, sun sake rawaitowa anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu kana yakrahu sawad, annabi yana kyaman bakin abu, illa fi salasa, sai dai dan loto kaɗan yakan sa cikin abubuwa guda uku: al'imama, rawani, wal khuf, da khuffi, takalmin nan da ake ɗinkawa da fata, wal kisa, sai kuma kila ta yi gyauto wani lokaci ko mayafi. Amma ya zanto kai baki, zuciya baka, bakan magana, aiki baki, sannan baƙaƙen kaya. To a imma ga abin da suka faɗa. Shi yasa ko dai zanto na mutanen can ne, ko kuma ya zanto kaya ne na wane ne? Na wanda ya ce faƙala ana rabbukumul a'la, shine wane ne? A imma haka suka faɗa. Dan shi'a ya san wannan.
Ya sani. Malamai, muna fahimta? To sai mu koma cikin wajhu shaba. Ko da ke gabanin mu koma, matayensu a cikin Ashura za ka samu irin waɗannan abubuwa: mace ta daki kunnanta, ta yaga tufafinta, ta yi burgima kamar yadda jaki yake yi, ta yi lallage kamar yadda kare yake yi, wai duk tana bakin ciki an kashe Hussein. Muna fahimta? To irin waɗannan abubuwa cikin littafin shi, amma ya zo a cikin Almalhuf na Ibn Tawus, safha falle na 50, ya ambato irin waɗannan abubuwa akan cewa Imamul Hussein qala li ukhtihi Zainab, ya ce da ‘yar uwarsa Zainab radiyallahu anhuma. Imamul Hussein shi imam na nawa ne a wurin Shi'a? Na uku. To ya ce da ‘yar uwarsa عندما لطمت وجهها وأهوت إلى جيبها فشقت وخرت مغشيا عليها. A lokacin da aka mashi wannan abu, sai ta mari fuskarta, ta kece a jihunta, ta faɗi ta burgima. Sai ce: ya ukhayya, ya ke yar uwata, ittaqillah, ki ji tsoron Allah, ko da ni ba zan tashi ba. Wato azzi bi azaillah, sannan ki ta'aziyya da ta'aziyya irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da ita. Wa'lami, ki sani, anna ahlal ard yamutun, duk ma'abuta ƙasa gaba ɗaya za su mutu. Wa anna ahlas sama'i la yabqun, su ma ma'abuta sama ba za su saura ba. Wa anna kulla shay'in halikun illa wajha Allah ta'ala, sannan komai zai mai karewa ne sai fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. To a ƙarshe sai yake cewa idza ana qutilt, to ina gaya miki, in har ni aka kashe ni, ni waye a matsayina nawa? Imam na nawa? Na uku. Fala tashaqqi alayya jayba, kar ki kuskura ki yaga aljihunki don ni na rasu. Wala takhmashi alayya wajha, karki ya kushi fuskarki don ni na rasu. Wala tadda'i alayya bil waili wathubur, karki kira mani jafa'i da bone da kuma halaka. Yan Shi'a suna wannan ko ba su yi? To in suka yi haka, sun bi aikin imam ko sun saba masa? To shi sa muka ce la yakunu shi'iyyu shi'iyyan illa idza kana faqid al-aql wal muru'a. Sai hankali ya kau, sannan sai mutunci an rasa shi. النقطة 16: جواز نهب حق الغير وقتله. Yana daga cikin abin da 'yan Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa, halaccin ƙwace haƙƙin wani da kashe shi. A wurin 'yan Shi'a ya halatta ka kwaci haƙƙin wani, ya kuma halatta ka kashe shi. Muna fahimta? Ga misali, mala ce min abrazi aqaidil yahud, yana daga cikin fitattun ƙa'idojin Yahudawa, annahu yajuzu lil yahudiyyi an yazlima ghayrahu min bani bashar. Ya halatta gaba Yahuda ya zalunci wani daga cikin mutane, aw yaqtula, ko ya kashe shi, aw yakhdhula, ko kuma ya tabar da shi. Lidha rawaw fi talmudihim, shi yasa Yahudawa suka rawaito a cikin wani littafi nasu mai suna Talmud: idza ja'aka amamaka al-ajnabiy, bima'ana غير اليهود. In ka ji a cikin protocolat, protocol, in ka ji an ce al-ajnabi, baƙo, bare, ma'anan shi wanda ba Yahude ba. Kamar yadda in ka ji yan Shi'a sun ce al'awam, gamayyar mutane, ma'ana ahlus sunna. An fahimta? Idan wani wanda ba Yahude ya zo gabanka ba, in ji Yahudawa, wal isra'iliyyu bi da'wan, aka samu kuma ba Isra'ile ba Yahude sun kawo maka koke, wannan ba Yahude ba ne, wannan ba Yahude ne. Fa idza amkanaka an taj'ala al-isra'iliyya rabihan faf'al. To idan har zaka iya sanya shi ba Yahudan nan ya rinjaye da riba gagaruma, Akan wanda ba Yahudan ba, wai ka yi wannan ya halatta a wurin Yahudawa. Shi yasa kaga Yahudawa sun kashe mutane sama da 2,000 a cikin Falastinu, amma Amerika tana cewa Yahudawa suna da haƙƙin kare kansu. Muna fahimta? Saboda a tunaninsu jinin wani wanda ba su ba ba jini ba ne, hasali wani ma wanda ba su ba ɗan zina ne. To irin wannan i'tiqad, ƙudurin 'yan Shi'a suna da wannan. Aina addinu fi mithli hadhihi al-aqida? Ka tambaye mun ba Yahuda, ina addini a cikin irin wannan aqida? Aina al-ukhuwa? Ina 'yan uwantaka? Wa aina al-insaniyya? Ina mutuntaka? Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wata kalma da take fitowa daga bakin su ta girmama. In yaquluna illa kadhiba, ba wani abu suke faɗi ba face ƙarya. Wa amma shi'a, amma 'yan Shi'a, fahum la yakhtalifuna an aba'ihim al-yahud, su ba su saba ba daga iyayensu Yahudawa. Fa innahum rawaw fi kutubihim, su 'yan Shi'a sun rawaito a cikin littafansu, Ailalu Shara'i libni Babawayhi al-Qummi, safha sahifa ta 601, an Dawud bin Farqad qal, an samu daga Dawud dan Farqad ya ce, qultu li Abi Abdullah, na ce da Abu Abdullah alaihi salam, ماذا تقول في قتل الناصب؟ Menene zaka ce cikin kisan wanda ya kyamaci Shi'a? Asalin nasib wanda ya kafa kiyayya ga Shi'a, daga kalmar nasaba, ya kafa. To amma idan ka ji an ce annasib ko annawasib a duk wani littafi na Shi'a, ma'anan shi ahlus sunna ake magana. Ana fahimta? Menene zaka ce game da kashe ahlus sunna ya kai Aba Abdullah? Qal, sai Abu Abdullah sai ce, halalud dam, jinin ahlus sunna halal ne, ya halatta. Walakinni attaqi alaik, sai dai ni ina jiya maka tsoro. Fa in qadarta an taqliba alaihi ha'ita, in har zaka iya murgina ma ahlus sunna wato dutse ko bango, ka tura mashi ya fada kansa, aw taghriqa fi ma'in, ko kuma ka tsoma shi ka nutsar da shi a cikin rafi ko cikin wani ruwa, likai la yashhada bihi alaik, don kada ya bada wata shaida a kanka, faf'al, to matuƙar ka samu wannan dama ka yi. Abu Abdullah shi ya faɗi wannan magana. Qult, sai shi Dawud bin Farqad rawi sai ya ce, to in har yanzu na ji na gamsu kashe ahlus sunna ya dace a kashe shi, a murgina mashi dutse, a tsoma shi a ruwa ya mutu, fama tara fi mali, to me zaka ce game da dukiyarsa kuma? Qal, sai ya ce, khudhu ma qadarta alai, ka anshe dukiyar matuƙar kana iyawa, ka ci halal. Imam ne fa ya faɗi wannan, yake karantar da mabiyansa. Muna fahimta? Fanzur ila Shi'a, don Allah kai dubi zuwa ga Shi'a, kaifa qafau athar al-yahud, yadda suka bibiyi tambura irin na Yahudawa, bi ijazati qatl ghairi shi'i, da halatta kashe wani dan Shi'a, wa nahbi mali, da kuma anshe dukiyarsa. Ma kana mithlu hadha abadan liyakuna shari'at Allah, irin wannan har abada ba shari'ar Allah ba ne subhanahu wa ta'ala. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurr bil hurr wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah ne faɗi wannan subhanahu wa ta'ala. Sai kuma ce a shi Allah ne za a ce ta hanyar imam, don sun ce a imma wukala'ullahi ala ard, su ne wakilan Allah kan ƙasa, kuma ce shi Allah shi kuma ya ce kada a yi wancan, kuma ya ce a yi wannan. Ana fahimta? Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku faɗa wa mutane ko ma su waye, ku faɗa musu daɗaɗa. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya ce ran nan da ya haramta a kashe, to karfa ku kashe ta sai da gaskiya. Haƙoƙin nan shine hadisi ya mana bayani. As-sayyib zani, bazawari mazunaci, yana da aure je zina, Wan nafsu bin nafs, wanda ya kashe a kashe shi. Wattariku lidinihi, wanda ya ridda ya bar addinin musulunci a kashe shi. To wannan shine illa bil haqq. Wa qala subhanahu wa ta'ala, ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ism. Ya ku waɗanda kuka imani, ku nisanci da yawa daga cikin zatto, lallai wasu daga cikin ɓarayin zatto zunubi ne. Wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku fa ba zai cika ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. To sai kuma a ce aka kashe wani mutum? Kai, cikin Bukhari ya tabbata rahimahullah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba ma Ahlus sunna ba, ya ce: man qatala mu'ahada, don mutumin da ya kashe kafirin amana, lam yurah ra'ihat aljanna, ba za a ɗanɗana masa ɗanɗanon aljanna ba. To ina ga an ka kashe musulmi? Sai ka ce a'a, Imam ya ce a'a, jinin Ahlus sunna ya halatta. In ka ce da ɗan Shi'a ga magana, sai ce ina ka samu? To ga inda muka samu: Ilalu Shara'i na Ibnu Babawayh al-Qummi, sahifa falle na 101, 601. Muna fahimta? To don ka tabbatar, wa haka suwaran fadha'iyatan yaqtulu shi'iyyuna fiha sunniyin. Ka duba ka ga hotunan nan na ban tsoro, na tashin hankali, inda 'yan Shi'a suke wa Ahlus sunna a wata shekara a Iran. Kaga mutane a sassagare a sama a raye? Wannan janway toyin van da ake cewa wanda ke ja haka, zaka zo in an fahimci kai Ahlus sunna ne, sai a sa ka fi mashhad fi mala'in minan nas, a gaban mutane za a sa ka a rataye sai ka mutu. Ka duba nan surorin nan na ɓangare na gefe nan, kaga wani mutum yana yanka wani ko ba gani ba? To shi wannan dan Shi'a ne yake yanka Ahlus sunna. Wannan Iran ya faru, bidiyon ma akwai shi.
Malam, ko nan Juma'a ma sun je masallaci sun je wani bidiyo na Ahlus Sunna da wani ɗan bidiyo da sunna da
To ka gani ko?
Juma'a nan wurin.
To dama Shi'a an gina ta ne mabniyatun ala dam, an gina ta ne akan zudda jini. Muna fahimta? To ka gani gashi nan. Sannan idan ka koma gabanin mu je al-hulul wal ittihad, akwai nasosa da yawa daga cikin littafan Shi'a da suka zo kan maganan ya halatta ka kashe Ahlus sunna, ya halatta ka ɗauki dukiyarsa. Khomeini ya ba da fatawa a cikin wani littafi nashi Tahrirul Wasila da kuma Zubdatul Ahkam, dukkaninsu na Khomeini ne. Shi Zubdatul Ahkam, safha falle na 44, abin da ya ba da fatawa, ya ba da fatawa bi adami jawazi salatil janazati ala sunni. Ya ce bai halatta a yi wa ahalus sunna sallar janaza ba. Wa alhaqahu bil kafir, ce kafiri ne ce Ahlus sunna. Faqal, ga abin da yake cewa: la tajuzu salatu ala al kafiri bi aqsamihi. Yi wa kafiri sallah ga dukkanin nau'o'insa ba ta inganta, hatta al-murtad, har ma wanda ya ridda, wa man hukima bi kufri, haka kuma wanda aka hukunta kafircinsa shi ma ba a yi masa sallah, mimman intahala al-islam, cikin waɗanda suke cewa su musulmai ne, kan nawasibi wal khawarij, kamar Ahlus sunna da khawarij, waɗannan ba a yi musu sallah don kafirai ne. Khomeini ya ba da wannan fatawa a cikin Zubdatul Ahkam, safha falle na 44.
Na 'yan Shi'a da Khawarij.
Na'am.
'Yan Shi'a da Khawarij an ce na wasu da.
Nawasib Ahlus sunna da khawarijawa. Niya na ce? Yawa. Sannan ga riwayoyi da dama wanda Khomeini din ya ba da fatawan halaccin an san dukiyar Ahlus sunna. Wa qad aftar Khomeini bi anna al-muslima as-sunniyya mubahul mal. Yace shi musulmi Ahlus sunna dukiyarsa halal ce. Wa yajuzu akhdhu malihi bi ayyati tariqa. Kuma Ya halatta a anshi dukiyarsa ta kowace irin hanya. In ji wa ke ba da wannan fatawa? Khomeini. In amina shi'iyyu ala nafsi, in dai dan shi'an ya aminta wa kansa, to ya halatta kawai ya halatta jinin ahlus sunna ya kuma anshi dukiyarsa ta kowace hanya. To wannan fa ita ce shi'a, waɗannan su ne malaman shi'a. Dan shi'a ya san wannan magana? Idan ka ƙara gaba, Kulaini ya rawaito cikin Kafi an al-Khalid al-Qalansi qala, ya ce qultu li Abi Abdullah alayhi salam ulqi adh-dhimmiyya fayusafihuni. Qala, ya ce nakan haɗu da kafirin amana sai ya bani hannu mu gaisa, in ji Khalid. Sai Abu Abdullahi ce in ka haɗu da kafiri ya gaisa da kai, imsaha bit turabi wa bil ha'id, to ka goge wannan hannu naka da turbaya da kuma bango. Qultu, sai na ce to fannasib, shi ko ahlus sunna fa, dan wancan kafirin amana ne, ka ce in kankare da ƙasa kamar yadda idan kare ya sha ruwa a ƙwarya a wanke sau bakwai ta bakwan da turbaya, to shi hukuncin kafirin amana haka kace in yi, in kankare da turbaya, to shi ahlus sunna ban ya bani hannu ya za mu yi? Qala, sai ce iksilha, shi wankewa za ka yi, don nashi ya wuce kankara, ka wanke domin najasa ta gaisa da kai. Wa zakara al-Faid al-Kashani, wannan magana ta zo a cikin Kafi, babu taslim ala ahli al-milal, babu yadda dan shi'a zai gaisa da yan kungiyoyi daban-daban. Sannan Faidul Kashani ya rawaito cikin littafinsa Alwafi, babu nasib wa mujalasatu, hukuncin ahlus sunna da kuma zama da shi. An Ibn Ya'fur an Abi Abdullahi alaihi salam qal, daga Ibn Ya'fur daga Abu Abdullah ya ce la taghtasil min al-bi'r allati tajtami'u fiha ghasalatu al-hammam, kar ka yadda kai wanka da ruwan rijiyar da dauɗan bayi ke haɗuwa a cikinta. A fahimci wannan magana? Kada ka yadda ka yi wanka a rijiyar da dauɗan bayi ke haɗuwa a cikinta. Fa inna fiha ghasalata waladi zina, domin a cikin wannan rijiya akwai dauɗan 'ya'yan zina. Wa huwa la yatuhuru ila sab'ati aba, shi ko ɗan zina ahlus sunna kenan baya tsabtatuwa sai an wanke da rijiyoyi guda bakwai daban-daban. Wa fiha ghasalatu nasib, sannan a cikin wannan rijiya akwai dauɗan ahlus sunna, wa huwa sharruhuma, shi ko yafi ba yahude da nasara sharri. Ibnu Ya'fur ya rawaito wannan wai daga Abu Abdullah, sai ke cewa inna Allah lam yakhluq sharran min al-kalb, Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci abin da ya fi kare sharri ba. Wa inna nasiba ahwanu ala Allah min al-kalb, shi ko ahlus sunna ya fi wulaƙantuwa fiye da kare a wurin Allah. Babu dabbar da Allah ya halitta wacce ta fi kare sharri a doron duniya, amma shi ahlus sunna ya fi kare sharri a wurin Allah da wulaƙanci da tozarci. Niqmatullahi al-Jazairi yana cewa a cikin littafinsa Al-Anwarun Nu'maniyya, yana cewa innahu najis, shi ahlus sunna ƙazanta ce, wa innahu sharrun min al-yahudi wan nasrani wal majusi, shi kuma ahlus sunna ya fi sharri daga bayahude da arne da ma mai bautan wuta. Wa annahu kafirun najis, shi ahlus sunna kafiri ne, ƙazanta ce, bi ijma'i ulama'il imamiyya, game da tattaruwan malaman imamiyya gaba ɗaya. To wani mutum ne yau zai fito ya ce maka wai su ba a koya musu kafirta mutane ba, su kafirta mutane? Ga hannu na miƙo man kai ka ina zan ja ka? Shin magana ka zan ɗauka ko ta kakanninka? Bayan an haska an walƙata, kowa ya ga kowa, kowa ya san kowa. Kuna fahimta malamai? To abin da ce kenan, kafirun najis bi ijma'i ulama'il imamiyya, game da tattaruwan malaman imamiyya gaba ɗaya.
Sannan suka zo suka sassanya wasu hukunce-hukunce a cikin babi na ɗahara da najasa da kafirci da imani da halaccin yin aure da rashin sa, duk suka ɗauka suka sanya wa ahlus sunna. Suka ce ba a auren ya ahlus sunna domin kafirai ne, dauɗa ne, najasa ne. Sannan Khomeini ya ce annawasib wal khawarij, ahlus sunna da khawarijawa, la'anahumullahu ta'ala, Allah ya tsine musu albarka. Najisani min ghairi tawaqquf, waɗannan ƙazanta ne babu ƙaƙƙautawa, a cikin Tahrirul Wasila. Muna fahimta? Sannan Khomeinin nan har wa yau a cikin Tahrirul Wasila ya sake bada fatawa: وقد أفتى الخميني أيضا بعدم جواز إعطاء الزكاة لأحد من أهل السنة. يتي حرام نيك بي وأهل السنة زكاة. وحكم خميني يساك hukunci بأنها لا تجزئ، cewa zakka ba ta isarwa idza dufi'at ilaihim, idan har aka bai wa ahli sunna zakka, yace zakka ba ta yi ba, ka saki. Wa afta bi adami jawazi i'ta'ihim shay'an min as-sadaqati al-manduba, sannan ba da fatawa da rashin halaccin baiwa ahli sunna ba ma zakka ba, a irin wannan sadaka da ake so a baya, ce haramun ne ka baiwa ahli sunna. To wannan shine abin da Khomeini ya faɗa. Allah ko ya ce subhanahu ta'ala: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. Kafiri ma an ce a bashi, waɗanda ake rarrashin zukatansu. To Khomeini ne za a riƙe maganarsa ko maganar Allah za a riƙe? To ko da yake maganar Allah ma ai ba su yarda da Qur'ani ba, dan sun ce Usmanu ne ya haɗa abunsa radiyallahu anhu. To yanzu matsayin ahlus sunna ya fito game da yan Shi'a, kowa ya fahimci wannan magana? To mu koma kan karatu. Wajhu shaba al-hulul wal ittihad, sauka da kuma gamayya. Yana daga cikin aqidun yan Shi'a, Allah subhanahu wa ta'ala yakan sauka jikin ɗan adam sai ya cuɗe ya zama ɗan adam. Wannan karatu na kan mun karanto shi, to ba laifi bane nan ma muna son mu yi magana wato cikin abin da 'yan Shi'a suka haɗu da Yahudawa a kansa. Wa ma'anar hulul, in an ce hulul, sauka, huwa siryanu rabb fil abd, shine nasuwan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bawa, hatta yasira al'abdu ilahan wal ilahu abda, har shi bawa ya zama Allah, Allah kuma ya zama bawa. Shine ma'anar mai jama'a al-hulul. A faɗi shi yi al-hulul. Wa amma al-ittihad, amma gamayya, fa huwa shine anna kullama fi hadha al-wujud, duk abin da ke wannan duniyan, huwa Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Hularka Allah ce, iyazan billah, rigarka, agogonka, takalminka, motarka. Wa awwalu man qala bi hadha humul yahud, na farkon waɗanda suka fara faɗin wannan magana, malam, ba kowa bane face Yahudawa. Falaqad za'amu dhalik fi Talmud haythu qalu, sun riya wannan a cikin littafin su Talmud, a inda suka ce arwahul yahud masdaruha ruhullah. Kaga rayukan Yahudawa mafitanta daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa arwahu ghairil yahud, amma rayukan wani Yahudawa, masdaruha ruhun najisa, mafitanta rai ne gurɓatacciya, dauɗa, ƙazanta. Fayufhamu min hadha, abinda ake iya fahimta daga wannan, anna ruh Allah, cewa ruhin Allah, hiya nafsu ruhil yahud, ita ce ainihin rayukan Yahudawa, wa bil aks, sannan kuma ga dungure, ma'ana kishiyar haka, ran Allah shine ran Yahudawa, sannan kuma ran Yahudawa su ne ran Allah, iyazan billah. Wa amma shi'a, amma 'yan Shi'a, falam takhtalif mafahimuhum an mafahimil yahud, fahimce fahimcensu bai sauye da fahimce fahimcen Yahudawa ba.
Falaqad rawaw an Abi Abdullah Ja'far as-Sadiq, sun rawaito daga Abu Abdullah. Abu Abdullah shine wane ne jama'a? Ja'far as-Sadiq. Annahu qala, wai ya ce shi Ja'far as-Sadiq, lana ma'a Allah halat, mu ɗinnan muna da wasu halayya tare da Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu fiha hu, a cikin halayyan mu ɗinnan shine mukan zama Allah, wa huwa nahnu, shi ma a cikin halayyan yakan rikida ya zame mu. Illa annahu huwa huwa wa nahnu nahnu, sai dai a wannan halayyan shi yakan zama shi shine, mu kuma mukan zama mu mu ne. Wa rawa an Ali aidan annahu qala, sun rawaito daga Ali radiyallahu anhu wa ya ce, ana far'un min furu'ir rububiyya, ni wani balli ne daga cikin ballin Allah. Wa rawaw an Ali aidan, sannan sun rawaito daga Ali radiyallahu an annahu qala, wa ya Ali ya ce, ana rabbul ard, ni ne ubangijin ƙasa, alladhi yaskunu al-ard, wanda yake zaune a cikin ƙasa. Muna fahimta? Aqailu hadha yattasimu bit tauhid? Shin wanda ya faɗi irin wannan magana ya ce shi ne Allahn ƙasa da yake zaune a cikin ƙasa, ko kuma shi wani ɓalle ne na Allah? Irin wannan magana wanda ya faɗi wannan, shin zai siffantu da tauhidi an bil ilhadi wa zandaka, ko zai siffantu ne da ilhadi da kuma kafirci? Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Allah dai a cikin sama shine Allah, a cikin ƙasa ma shine Allah. Wa huwa al-hakimul alim, shi mai hikma ne subhanahu ta'ala, masani ne cikin abin da ku ba ku sani ba, kuma mai hikima ne cikin abin da ya shimfiɗa. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu fil hadith, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa a cikin hadisi, wannan alhadis ɗin a share shi. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, ma minkum min ahad, babu wani mutum ɗaya daga cikin ku illa sayukallimuhu Allah, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa magana. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu tafinta tsakanin shi da Allah kai tsaye, sai sun yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanzuru aymana min fala yara illa ma qaddam, mutum daga cikin mu zai yi dubi zuwa ga damansa, ba zai ga wani abu ba sai abin da ya gabatar. Wa yanzuru ash'ama min, sannan ya dubi zuwa ga hagunsa, fala yara illa ma qaddam, ba zai ga wani abu ba face sai abin da ya gabatar. Wa yanzuru baina yadai, zai duba gaba gare shi, fala yara illa an-nara tilqa'a wajhi, ba zai ga wani abu ba face wuta a gaba gare shi. Fattaqun nara walau bi shaqqi tamra, to ku tsoraci wuta ko da ballin dabino ne wanda mutum zai balla ya baiwa wani sadaka ku yi. Fa hadhihi hiya izzatullahi alhaqiqiyya allati khada'a laha kullu shay, wannan ita ce buwayar Allah wacce duk wata buwaya ta gurfana a gaban buwayar Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kharaja an hadha faqad kharaja an al-islam, duk mutumin da ya fita daga cikin wannan ya ce shi wani abu ne daban mai zaune da kansa, yana iya yin yadda Allah zai yi, to wannan ya fita daga cikin musulunci. Muna fahimta malamai? To ai shin menene dalilin saukan suratul ikhlas? Kafirai sun zo sun ce kowane daga cikin mu kai Muhammad alaihi salatu wasalam mun san danginsa, mun san dangantakanka, insib lana rabbak, shi mahaliccinka mai danginsa, su waye danginsa? Sai aya ta sauka, qul huwallahu Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu. To shin wannan hankali zai ɗauki wannan ashe ana far'un min furu'ir rububiyya ne, wani balli ne daga ballin Allah? الثامن عشر Abu na 18 wanda 'yan Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa a cikinsa, ash-shu'uru bil afdaliyyati ala al-ghayr, jin fifiko akan wani. Yana daga cikin aqidan Shi'a, shi yana jin yafi kowa. Shi yasa daga tunanin yafi kowa din zaka ga yanzu in akwai dan Shi'an da kake ta'amuli da shi, ka lura ka ga duk sanda kayanka suka shige sai an yi kumfan baki, jiyoyi sun tsaya. Ka lura in baka lura ba. Yawa, in 'yan kayanka suka shige sai an yi wallahi tallahi. To sannan shi yana jin yafi kowa. Ya Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uh. Da Yahudawa da arna suna cewa mu ne 'ya'yan Allah, mu ne mafi soyuwa a wurinsa. Shi yasa a cikin protocol zaka ji suna cewa nahnu sha'bullahi al-mukhtar, mu ne 'ya'yayen Allah zaɓaɓɓu. Sannan a cikin protocol ɗin sun rubuta halaccin samame da mamayan dukiyar duk wani wanda ba Yahude ba. Hadha za'amuhum fi kulli waqtin wa hin. Wannan shine riyawarsu a cikin kowane lokaci. Wa amma Shi'a, amma 'yan Shi'a, falaqad qalu akbar min dhalik. Kai haƙiƙa sun faɗi abin da yafi wannan girma. Min dhak, daga cikin abin da suka faɗa, ma ruwiya min kutubihim, ga abin da aka rawaito daga littattafansu, an Mustafa ibn Yahya qal, daga Mustafa dan Yahya ya ce حدثنا زكريا عن يحيى بن أبان القماط قال، دقى يحيى بن أبان ياج حدثنا محمد بن زياد عن عقبة عن عامر الجهني قال، دقى زياد دقى عقبة عن عامر ياج دخل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المسجد ونحن جلوس. النبي عليه الصلاة والسلام يا شيغو مسلاتي وترانا منا ززوني. إن جوا نيني عقبة دقى نيني عامر دقى بنو جهن. النبي يا شيغو منا منيني منا ززوني. ونحن جلوس وفينا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي عليه السلام في ناحية. A cikin mazauna masallaci akwai Abubakar da Umar da Usman, Aliyu yana gefe daban radiyallahu anhu. Fajalasa ila janibi Aliyin alaihi salam, sai shi wanda ya shigo, waye ya shigo ne jama'a? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su waye samu a zazzaune? Abubakar da Umar da Usman da Aliyu yana zaune a ina? To da ya zo sai ya raɓi Aliyu sai ya zauna a wurinsa radiyallahu anhu. Wai duk fifiko ne ake son a nuna nan. Kuna tare da ni? Faja'ala yanzuru yaminan wa shimala, sai shi Annabi alaihi salatu wasalam sai yana dubin dama da hagunsa, kalli dama ya kalli hagu, kalli gaba ya kalli baya. Thumma qala, sai ya ce inna an yamini al'arshi wa an yasari al'arshi la rijalan ala manabira min nur. A daman al'arshi da hagun al'arshi akwai wasu zakakurai zaratan mazaje akan mimbari na haske. Tatala'alla'u wujuhuhum nara, fuskokinsu na haskaka da haske. Qal, sai rawin ya ce shi Amir, faqama Abubakar, Abubakar sai ya tsaya. Wa qal, sai ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullahi ana minhum, zan iya fansar da iyayena da kai ya Rasulallah, don Allah ni ina cikinsu. In ji waye wannan tambaya? Radiyallahu an. Qal, sai ce lahu jlis, sai ce zauna, ma'ana kai ba a yi da kai. Sun makama ilaihi Umar faqala lahu misla dhalik. Umar sai ya sake yunkuri shi ma ya tashi radiyallahu an, ya faɗi irin wannan, ya Rasulallah zan iya ba da fansan iyayena, don Allah ina ciki. Faqala lahu, sai ce a'a ijlis, zauna baka ciki. Falamma ra'a Ibn Mas'ud ma qala lahum annabi sallam qama hatta stawa qa'iman ala qadamai. Lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya ga abin da Annabi ya ce da Abubakar da Umar da Usman, sai shi ya tashi tsaye har sai da ya daidaita akan kafafunsa. Sun maƙal, sannan sai ya ce, shi wane ne? Ibn Mas'ud, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah sifhum lana na'rifhum bi sifatihim. Annabi don Allah ka siffanta mana su domin mu san su da sifofinsu. Qala, rawin sai ya ce fa daraba ala minkab Aliyin alaihi salam summa qala, sai ya bugu da kafaɗan Aliyu sai ya ce Hadha wa shi'atuhu humul faizun, wannan da shi da 'yan shi'ansa su ne masu ribata. Fa bin nazar ila hadha, in kai dubi zuwa ga wannan magana, lam yushbih kalama rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan bata yi kama da maganar annabi ba. Thumma anzur aidan kaifa yasifuna sahabiyyal jalil bi qillati adab, sannan ka duba ka ga yadda 'yan shi'a suke siffanta sahabi mai girma da ƙarancin biyayya, haisu stawa qa'iman, ta yadda wai ya tsayu, annabi kuma yana menene? Yana zaune. Shin kai in ka je wa mahaifinka yana zaune kana tsaya mashi naki ko kana samu wuri ka zauna? Kaga su sun fanta sahabi da rashin adabi. Wa rasul sallam jalis, wai annabi na zaune. Wa akbaru dalilin ala anna hadha kadhib, mafi girman dalili akan wannan magana ƙarya ce, mubayanatuhu lil qur'an, domin cin karonsa da alqur'ani. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ya ku waɗanda kuka yi imani kar ku gabatu tsakankani ko gaba ga Allah da kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah sami'un alim, lallai Allah mai ji ne sannan kuma masani ne. Wa fil hadith, ya tabbata a cikin hadisi, inna Allah ta'ala auha ilai, annabi ya ce lallai Allah ya mani wahayi sallallahu alaihi wasallam, an tawada'u, cewa ku yi kankan da kai, hatta la yabghi ahadun ala ahad, kada wani ya ƙetare wa wani iyaka, wala yafkhara ahadun ala ahad, sannan kada wani mutum ya yi alfahari akan ɗan uwansa. To wannan ita ce shi'a, waɗannan su ne malaman shi'a. Za mu dasa aya a nan. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Malam, na ce game da Shi'a.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mu cewa kan mu gidajen makabarta ba, kuma yana musalla makabarta.
Na'am. Wannan haka ne.
Kuma sai daga zari wani abokina
Eh.
ainihin shi yana sallah, kuma ga kabarin su wannan mutane guda uku sun fi an ƙawata su, sun fi kabarin wannan mutane su 30 da su nasu da kaɗa ciki, amma su
Shekhu Ta'ifa. Eh, wannan za mu zo hukuncin kabaruka wurin 'yan shi'a.
kuma ciki a yi sallah kabari.
Za mu ga akwai
Kuma shi yana sallah.
hotunan waɗanda za ka ga wato yadda ake wata sallah a kaikace.
Sai ma kuwa.
Da ina ake sujada ne jama'a? To su da kunnuwa haka a kaikace a gindin kabari za ga ana yi. Yana nan Allah ya sare, muna ƙoƙarin za mu yi wani abu insha Allah a kai, don kowa ya ga abun ya yake. Mun fahimta? Wato
Allah ta yi wa bayan sallah da wata.
to shi annabi a wurin su alaihi wani abu ne a wurin yan shi'a? Ai annabi ba wani abu ba ne a wurin yan shi'a mala. Kai ma ka manta ne, kuma kullum da ka muke karatu. Mala Umar nake bani kisa wana nake dariya.
Wannan sallah ke kuma.
Yawwa, to kun ga sallan nan ta rigingine, kun ganta?
Yana ake.
Eh, ba da goshi ake ba. Ka san ko mai hikima ya ce komin faɗan mutum da goshi yake sallah ko ya sha giya. To amma wannan wata sallah ce sabuwa. An ganta? Irin waɗannan abubuwa ya kamata a ansa, a baza, a tura, a yada. Eh, a gaya mutane wannan ita ce shi'a, waɗannan su ne malaman shi'a. Sannan akwai wani hoto da na ce zan nuna, ina ko da ke an riga an gama karatun ma, da mun so mu nuna maganar luwaɗi da muke yi. Kun san mun ce halatta? Hoton nan ban san ko za ku gan shi ba daga nesa.
Su?
Eh, ya kai ga hankali ya fara gushewa, an karkace zai turbuɗe shi a gado. Ana gani? To waɗannan duk muna ƙoƙarin insha Allah za mu tara su sai mu nuna wa duniya. Kiss irin mai zafi ɗin nan. Eh, wannan ai baka nan ya wuce aya, an nuna al'umma wannan duka gashi nan. Ba ku taba gani ba? A wannan ai mun nuna shi baya, har ma an tuttura ma, kuma ku tuttura.
Yaran shi ne da aka
A kabarurruka ne haka, kun gansu kaman da fulawa da menene da wane ne duka gashi nan.
Yaran shi ɗin nan ne.
Eh, Dariya wai ya haɗu da wannan shi'a, sai yake ce mashi, yaya, ina za ka? Sai ce a za yaya karatun nan kuna? Sai ce a muna yi, ai yanzu ma in na ajiye ka can wurin almisiri zani. Sai ce kai, wannan almisiri, wannan almisiri ya ishe mu, mun rasa yadda za mu yi da shi. Ya ce wallahi kaga har wani malami gare mu a Nijar, mun ɗauko shi musamman, ya gagare shi ba. Shi da mai ke wani dariya. To shi sa muke gaya muku da wannan tafiya, amma ba za ta yi kadari bai kun tallafa. Wannan da'awa duk inda baka tunani ta wuce, duk inda baka tunani ta wuce. Amma duk wanda ya ce maka wata da'awa za ta yi tasiri babu kayan aiki, ƙarya ne. Kuma ba za mu bara ba, ku dai ɗin nan ku za mu ce ku ba da, ɗin nan ku za mu ce ku bayar. Dan haka na'am, kada ya kasa a gwiwa, a ci gaba da taimaka. Na'am. Eh, a akwai Musa al-Mausawi, akwai Husainul Mausawi. Shi Husainul Mausawi shine mai lillahi summa litarikh, amma Musa al-Mausawi kuma wani ne daban, shine mai ashi'atu wat tashih. Mutane biyu ne daban-daban. Eh, to Allah ya mana dacewa. Kun ida na alaji muhamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.